Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya ce kamata ya yi duk shugabannin da aka samu da cin hanci a Najeriya su riƙa fuskantar tsauraran hukunci. Obi ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar yau Talata domin bikin ranar yaƙi da cin hanci ta duniya. A cewarsa, cin hanci da ya dabaibaye dukkan matakan gwamnati a Najeriya a tsawon shekaru. Ya ce ƙasar na fuskantar tarin bashi da ya yi mata katutu, wanda ya faru sakamakon ciyo bashi da gwamnatoci ke ci gaba da yi. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya shawarci shugabannin Najeriya da su zama masu gaskiya da kuma kaucewa cin hanci da rashawa. Ya ce kasancewar Najeriya a jeri na 145 cikin ƙasashe 180 da aka fi cin hanci ya nuna yadda rashawa ta yi wa Najeriya katutu. Ya kamata a yaƙi hakan idan ana so a ci gaba. Ya ƙara da cewa Najeriya na cikin ƙasashen Afirka 11 da ke fama da rashin kyawun shugabanci a cikin shekaru 10 da suka wuce. Ya ce hakan ya ci gaba da janyo cikas wajen samun ci gaba a ƙasar.